Yadda Rilwanu ɗan maƙocinmu ya ci ni. Labarin yadda Rilwanu ya ci ni labari ne wanda zai ɗaga muku hankali idan kuna jin sa. Wannan ne karan kaina da nake baku labari yanzu ɗaga min hankali yake irin su sannan. Rilwanu dai kullum zaga in zan wuce akwai ina dawowa daga Islamiyya ko kuma in zan wuce dai zan fita, sai in ga yana bi ido da kallo. In ga yana bi na da ido da kallo. To masha Allah. Ni ma dai sai in yi ta kallon sa yadda yake kallo na, in kalle sa in wuce. Wani lokaci na kau da kai. Aje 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 in yanka muku story na kawo inda kuka fi buƙata. Sai Rilwanu ya zo ya sallama da ni wata bayan magariba, ba zan manta ba. A na fita zauren mu in ga wa yake sallama da ni, sai na ga Rilwanu a tsaye. Da na ga Rilwanu a tsaye muka gaisa da shi, na ce, "A yaya Rilwanu, ina wuni?" Ya ce, "Lafiya." Na ce, "Lafiya ƙalau ƙanwata, ya kike?" "Lafiya lau." Muka so sai ce, "To ƙanwata, ya kuka ne je muku zance na masoya, don na ce muku zan ja muku zan ɓata muku lokaci." A ta ƙarshe dai ya nemi soyayya ta, ya nemi soyayya ta, muka dai jone da shi. Da muka jone da shi ya ce ina burge shi, waye waye waye, ya bata ya dawo. Muka jone da shi, aje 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 aje, bayan sati ɗaya, ba ɗau lokaci ba. Bayan sati ɗaya ko kuma in ce kwana 8 haka ya zo, saboda lokacin da ya zo guri na da kwana 3 sai ya ce min zai tafiya, sai muka jone ta waya. A wayar nan da muke yi, a fira da ke da muke yi, a nan ya fara datsa min irin su son saduwa, son in kusance shi, yanayin yadda zan jiƙa ji, irin dai magana dai muke ta yi. Wani lokaci ya sako min batsa a ciki, ya gaya min yadda yake ji a kaina, zai so in ya dawo ya runguma ni, zai so ya ji ya ɗumin jikina yake. Kun san abin ka da sheɗan. Ni ma kawai ba sai na ji na san da musamman kafin na ankara ni ma ina mai mai da martani, na ƙosa an ga ran da zai so in runguma shi. Sai muka yi bayan bayan ran da zai dawo, bayan kwana 8 kenan da haɗuwar mu da shi. Sai ran da zai dawo kenan, saboda bai fi kwanaki kaɗan yayi ba a can. Sai muka yi da shi zai zo bayan isha'i ne, saboda bayan isha'i na san lokacin 'yan gidanmu zai iya cire kunya a rungume shi, saboda 'yan gidanmu lokacin babu kowa, saboda yayana lokacin ya tafi sabis, babu kowa a gida lokacin, daga ni sai 'yan ƙannena, saboda sai yayyuna kuma da already sun riga da sun yi aure. Kawai ina zuwa zauren nan sai na ga ya wara min hannu, ya wara min hannu, kawai sai ba gani ba, kamar zan ji kunya, kamar ba zan ji ba, na lunguma jikin shi, sannan ya riƙe ni ƙam, ya fara shakan ƙanshin jikina. Yadda ya fara shakan ƙanshin jikina cikin fitan hayyaci, kawai sai na ga ya haɗa bakina da nasa, ni ma kawai sai na rungume shi, na fara shan bakin shi, muka fara sumbatan juna, muka birkita kanmu a wurin nan. Ina gaya muku, kafin na hankara, ni fa baran gaya muku mun uzuri a nan, saboda kafin na hankara in ce waye, na zuba hannuna cikin wandonsa, saboda ji ne wata abu tana ta tsoka na, ni kuma ji ne gindina yana ta tsit kamar tana buƙatar wani abu. Kawai kafin na hankara na cire da zuƙinsa, na zurma hannuna cikin boxers ɗinsa, ina wasa da chest ɗin shi. Kawai sai na ji baki bakin wata abubuwa tana fitowa. Na yi amfani da abin, kawai ina wasa, ina goga hannuna zuwa dawowa. Sai ba gashi mutumin ka kawai yana ta ihu a zaure ba, ihu yake yi a zaure, ya ce, "Baby na, ki sha mun, ki sha mun." Na ce, "A'a, ba zan iya ba, ki tasu baba, ka rage muryarka." Sai ya rage muryarsa. Kun san me faru? Akwai wata ƴar dakali a cikin zauren. Sai ba ga shi Rilwanu ya kwantar da ni ƙasa ba, ya baje gindina, ina gaya muku capacity nan da sun fito. Ya saka bakinsa, wayyo Allah, ya fara zuƙo min ita, yana zuƙo min ita, ina wayyo, ina kama kansa, ina mulmulawa. Kun san babu wanda zai gaya muku daɗin sai wacce aka taɓa sha mata gwaron, kuma ya dace da wanda ya iya shan gwaron. Kawai yana sha, yana tsotsa, yana tsotsa, yana rikita ni, ina kama kansa. Kusan in kana kama kan shi ɗin nan, kana lelaya ji kake kamar ka tura kan ya koma cikin gindin ka ya zauna. Yana yi ina wayyo, ina wallahi sai da na ji kawai ƙarshen kawai gindina tana tsone ita kaɗai, kawai ta ita kaɗai da kanta take kaɗawa, tana kaɗawa, tana pat pat pat, irin tana buƙatar a shige ta ɗin, tana pat pat pat. Ina wayyo, don Allah na sallama maka komai, ka ci ni don Allah.
Sai ta kai ga extent ɗin da, wato extent ɗin da ina ji ina so ya ci ni, shi kuma yana ta jaman rai. Ya a baya da irin mai zaƙin na a jikina, ya zuge zaƙin, na cire mishi bra, na riƙe bra na a hannu. Kawai sai ba ga mutumin ka ba yana shan nonuwa na, ya tada ni tsaye, na miƙe, ya manna ni cikin bangon nan kamar zai shiga da ni. Ni ma ji nake kamar na shiga cikin shi uku. Yana shan baki na, yana tsotsa, ya saka hannunsa a cikin taurina yana lailaya mai ita. Ni kuma kusa Allah a lokacin ji nake kamar kawai babu inda nake, ina wata duniya ne daga ni shi sai shi. Na manta wai a gida muke, na manta ina muke, na manta wani yanayi muke. Kawai sai muka ji kamar za a shigo, ya firgidik aram kowa, kawai muka sassaita kanmu kawai. Lokacin kafin na duba agogo na ga ƙarfe 8 da wani abu ne da mun fito tun bayan isha, na ga ƙarfe 9 saura kaɗan. To ashe wani yaron makwabcinmu ne yake tsaya gaban gidan suna magana da wani zai wuce. Kawai sai na razana, na ce kaɗa kan mu kun sa ranar ne muka fara. A'a, aka kwana 2 ina so ya zo a waya, ba yadda ban yi da shi ba, yaki. Aka kwana 2 sai ya zo ya ƙara so, sai na ce mishi sai isha ɗan damu da already haka ranar masu tsawo. Kusa Allah ranar da zan fita still irin a bayan da saka, amma babu komai ga jikina, ko pant ban saka, babu komai ga jikina, saboda yau na tsadakar kawai ne za a ci. Dole ne kawai mutumin nan ya shige ni, saboda na ji abin da ban taɓa ji ba, na ga kayan arzikin da ban taɓa gani ba. Kawai ina fita ina zuwa na rungume shi. Kuma kun san me the funniest things ɗin shi ne, da na zo zan runguma shi sai ya ja baya. Da ya ja baya sai ce mishi, "Me haka?" Sai ya ce mishi, na ce mishi, "Me haka?" Sai ya dariya, ya buɗa ni, ya runguma ni. Kawai sai na fara kissing ɗin shi, ina shan bakin shi, ina tsotsa, ina tsotsa. Kawai na zuge zaɓen na buɗa, ya fara ya matsa ni, yana ya matsa ni a gurin, ina ya matsa shi. Kawai mutumin ga shi ma fa ya kai geji, a sai shi ma ɗan iskan ko boxer bai saka ba. Kawai ya zuƙe ta zuƙe shi, ya manna ni jikin bango, ya saukar da wandon shi ƙasa, ya manna ni jikin bango, ya ɗauki kafana ya ɗora kamar zai kai kafaɗarsa, bai kai kafaɗarsa ba, ya ɗan ɗaga na lankwasa kafana, ya zura min zurman nono. Wayyo Allah na! Yana goggoga min kafin ya shige ni ba, yana goggoga min ita, na ƙara buɗa mai kafana, yana goggoga min, ina wash, wayyo, wayyo, ka ci mana, ka ci, me yasa kake min haka? Ina kuka da hawaye na. Ya shigar min da shi a hankali a hankali. Na ce wash wash, ya ce zafi, na ce in zafi. Ya ce to ki tsaya, da kin ji zafi gaba daɗi za ki ji. Na ce mhm. Ya shigar da ni, ya shigar a hankali a hankali, ya shiga, ina a hankali baby, wayo daɗi, wayo zafi. Haka dai na ma rasa wanne ne ciki saboda irin wasan da ya min. Sai a hakan ya mannu da ni, ya shigar da kanshi ciki duka, ina jin zafi, amma ya haɗa bakin mu, ya ɗauki hannun sai yana wasa da ɗan tsakanin haka a hankali, yana ci, yana manno da ni, yana tura min bora. Wayo wash, wayo zafi. Ya ce ki daure, gobe daɗi zaki ji. Wayo daɗi. Haka ya ce ni. Bari in gaya muku, kun san me ya faru? Ba mu kai sati 2 ba, ba mu kai sati 2 ba, bawan Allah nan ya min halacci ya aure ni, saboda shi ya ji zuman da ba zai iya rabuwa da ni ba. Hankaltan da Ubangiji ya mana muka gane cewa zina muke yi ba, mu gwamma mu yi shi da auren mu. To alhamdulillah, har yanzu da nake baku labari ban fuskanci wulakanci gurin shi ba. Amma shawaran da zan ba 'yar uwata, kar ki je ki ba da kanki ki ce ke ma za ki samu gatan da na samu, saboda Rilwanu ya ci ni kuma ya aure ni, kuma bai wulaƙanta ni ba, saboda ya san kullum gane da shi a waya. Shi ya fara buɗa ni, bai yi tunanin cewa kuma wani ya ci ni ba. To kun ga haka babu zargi tsakaninmu, zargi kuma bai taɓa shiga tsakaninmu ba. To ina roƙon maza da kuka lalata 'ya'yan mutane, kun tabbata ku je ku aure su, ku daina cewa wai zargi menene menene. Kuma wallahi saduwa kafin aure ba abu ba ne mai kyau, ku cire shi ga rayuwar ku gabaki ɗaya. Ba abu ba ne mai kyau saboda yana kawo su zarge-zarge, shake-shake. Amma ni gaskiya ban shiga cikin wannan yanayi ba.
Don haka na bar ku lafiya, kun ji? Na gode sosai. Wannan